Za ka suna rawa. Addini kenan. Ana kiɗa ganga ana yi. Kamar addinin Nasiru Kabara ne. Ka san tilas sai da mata, sai da 'yan mata, sai da karuwai, a je kabari, a kewaye kabari, a yi matawafi, a je kabari, a taka kabari, a je kabari, a ɗebo darbejiya, a je kabari, a zuba kuɗi, a je kabari, a zuba auduga, a je kabari, a ci mata a cikin darbejiya.
Akaramakallahu.
Kowa ke da kai ba haka ba, haka ake yi a nan Kano. Mu kuma tela mu faɗa, muna da ‘yancin mu faɗa, don constitution ya ba mu izini mu faɗa addininmu yadda muka ga dama. Papa Roma ma ya zo ya faɗa abin da ya faɗa. Ga wani wai Busho kowa shi ma ya zo ya je ya gaida sarki, ya gaida gwamna, an gaisa, ya fidda harshashi a Fage. Za a yi makarantar Kirista a Fage. Ga PRP ta fitar da makarantar tasu ta koyarwa, su kuma Bushe shi kuma ya yi tasa a nan Fage.
Wai Hausa Mission ba.
To Hausa Mission, Hausa Mission, kaji za a halakar da mu. Ka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan kuma sai mu ta roƙon Allah ya sa Allah sa musulunci ya rinjaye kafirci.
Ba aje sun yi rawa a talabijin.
Haba malam, kaji Busho.
Wai shugaban Angalika.
Kaji Hausa Mission. A nan Fage gashi na fi da harsashin za a gina ta, saura kuma cikin gari. A nan Dakata aka yi makarantar Kirista. A nan Dakata wani malami shi kaɗai ya yi ta ƙoƙari, to ba mu taimaka. Yayi a tashi makarantar nan, ina inda dai za ce babu, ba dama, yanci ne. Constitution ya ba su izini su yi. Nan gaba ma sai kaga ga masallacin Mission ga namu.
Lallai. A tsarin constitution ya kai.
A tsarin su haka yake. In kaga an zage ka ko an ɗaure ka, baka da ilimin boko ne. Kai baka san constitution ɗin ba, sai je su cusa ka a kabari, su cusa ka a kurkuku. Mu yanzu ne constitution mu. Constitution mu muna karatu a ce na takardarka ta karatu. Tambayi Malam Usman, an yi ma je karɓi ta shekara ɗaya.
Lallai.
Na daina. Ko ta kwana ɗaya ba zan karɓa ba.
Allah
Kuma duk inda na ga dama kuma zan karatu, ƙasan mu ce. Ko kuma in daina karatu in shiga siyasa.
Allahu Akbar.
Billahi lazi, a zaɓe ni a ji maganar da zan yi sai ta fi wannan.
Ba shakka.
Eh, domin yanzu ni inda ni gwamna ne, sai in ce Nasiru Kabara kada ya ƙara yin ƙadiriya, kada ya ƙara kaɗa bandiri. Billahi lazi, domin daman hukuma an faɗa a cikin madahalu, hukuma ta hana kaɗa bandiri a cikin masallacin Allah.
Lallai.
Ga littafin na a cikin madahalu, a je a duba magani.
Wannan haka yake.
Saboda ga ina da alatin lahawi, kaya ne na wasa.
Ba shi.
Ya za a kai wasa a masallaci bayan ku Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ahada, kowaye a duniya, ko waliyi ne, aw waliyan aw shehan, kar a ji an ambaci wani. Ka je ka duba sawun sarakan sharhi. Fala tad'u ma Allahi ahada. In ko kai kiran wani ka bauta gunki a masallaci. Sai Allahu akbar, sai wanda aka karrana da shi Annabi Muhammadu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abin da yasa ba ganta shirin sallah ce Alqur'ani ba, akwai bayanai waɗanda suka zo akan dangogin kiran sallah. A mafarki ne aka gani, ya aka gani, akwai dai bayanan. Zance ne mai zurfi. Haka ne fa man. Ka kama lemo kana ta ɗurawa ka shanye kwalaba biyu, ce yake haka ne ba. Eh, do Allah ta shigo jejen nan limamin gogoro wannan, do Allah ta shi do Allah. Eh? Waye? Ya gara wannan yaro ne. Amma yanzu wancan wanda ka iya shiga zaɓe a zaɓe ka, do Allah miƙe sosai. Tashi do Allah malam ka zauna. Ashe barin mutum inda ya sha garin rogo banda bacci ba abin da zai yi. Wallahi ko.
Allah ya kiyaye ka.
A malam, Allah ne yanzu in ga mutum ina bacci ƙarfe 10 ko 11, wallahi har tausayin su nake ji. To ni kuwa zan kwanta ƙarfe 1 ma.
Ina.
Ƙarfe 1 kwanta?
Ai kace he uku he
A wala, ai wallahi sai uku. In kwanta ƙarfe 1, ina gwagwarmaya da waɗannan mayin. Ana harara, ina harara, ana wai an buga an barka. Ba a buga da kyau ba ne a yi. Ina mai bugawa duk wani wanda zai buga a nan garin muke bugawa da shi, in malami ne jarababbe ne. Billahi lazi, in kuma da ɗan Ƙadiriya ya mun wata 'yar magana in faɗi jarabar shugaban Ƙadiriya. Idan kuma da ɗan jindillahi ya mun magana in faɗi jarabar shugaban ɗan jindillahi. Inda ɗan fitiyanin Islami ya mun magana in faɗi jarabar, kuma in rantsuwa irin jarabar ce ta shugaban addinin fitiyanin, ko addinin kamalu, ko addinin
Ayatullahi.
Barin watsa lemo la.
Wala.
A Malam Muhammadu. Allah ga waɗannan makaryata. Eh, makaryata ne. Eh, cutan mutane ne kawai. Ana su ɗebo ruwa, su hana su ka rasa wanda za ka aika. Ina can wai shi yango. A wani shugaban yango, wani babba ne. Ya shi alga ta malam na ji a kasa kuma yangon ma taɓa take. Na je na ruwa na ko ubana ne yake yango na taɓa shi. Me yango? A ina alƙur'ani me yango? Ka ce turanci ne ko? Ko? Yango musulmi, ƴaƴan musulmi.
Ƙananan musulmi.
A to ƙananan musulmi? To, eh?
Matasa.
Ku dinga ba da hannu. Allah ce ya ku bi iyayenku, ku je ku ɗauko musu ruwa. Ba shi aka yi ku zama 'yan sanda ba, marasa albashi.
Irin su ne kuwa ka ganta.
Kai ma yangon ne? In kana yangon ka cire rigar ka je kawai ka ƙona ta, in ba ka ba lahira da ita za ka tashi wallahi. Eh, yi ba suna alama matu, za mu tashe ku, in ɗan Ƙadiriya ne kai da bandirin ka za ka tashi a hannu. In ɗan giya ne kai annabi yake da kofin ka za ka tashi. In ɗan jindin lahi ne kai da jan wandon ka za ka tashi. Eh, kowanne za a tashe ku alama matu alaihi abinda kuka mutu a kai. Mu yanzu kaga Qur'ani muke ƙalata ce Allah ya ce, haka za a tashe mu muna Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ka zan gwadar da aka tashe ka da bandiri a hannunka ka shiga uku, kai ma ka tabbata wallahi ba za ka shiga aljanna ba.
Allahu Akbar.
Ya za ka shiga aljanna? Ko da yake yanzu sun ce wai ganga Allah ce, Allah ake wa kiɗa. La ilaha illa sallama. Yanzu Allah ma la za ka yi wa Allah kiɗa?
Ina.
In ko wanda ya ce ba Allah yake wa kiɗa ba, jawo min shi nan. Allah suka ce su ne wa kiɗa. Da kai muka je rano. Mai bakadirar nan ya ce me dalilin ya fita lokacin da ake Kadiriya a ranar saboda Allah masallacin juma'a. Ishe idan ana Kadiriya sai Nasiru ya je rasa sai su dinga haka. To shi ne ya tambaye shi, to algabatu malam haka ɗin nan ake kira ne. Sai shi ka inda za ka yi ka yi shi to na fita. Ehe. Tun da yake ni ba kadire ne, to a gayan ma'anar menene in ake Kadiriya ake yin haka, ake ɗaga hannu ake haka. Ai na ba shi amsa. Na ce in baka sani ba ni zan sanar da kai. Yadda na san Nasir ɗan sama bai san shi haka ba. Billahi la ilaha illa huwa. Ɗan kabaru, kai ɗan kabarin gauna, kai ƙarami ne ma, da ƙauye kake. Me isa shehi idan ya fito kan ya sallah ke yin haka? Yake daga kai sama. Ka tambayar kai? To ka je ka tambayar. In bai baka amsa ba ka daina. Kuma ka zo nan ka laɓe in gaya maka. Billahi lazi.
Ba ji abin da Nasiru yan wani karatu da muka fili ya wuce ba. Sai ya to Allah rawa abin nasu ya wuce iyaka. Mu za mu san abin da za mu yi mar. Ishe to ba ruwana. Hawa wala. Hawa wala, ai ba ɗan iska ba ne ni. Ɗan dangi ne ni. Eh, taɓa na a ƙasar nan tashin hankali ne. In na ga dama abin nawa ya motsa sai ƙarfe 3 jiya mutu a kududdufinka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Me ya rage mun? Me nake nema? Allah ya ɗaga sunana, Allah ya ban arziki, Allah ya ban yaya, Allah ya ban mace ina taɓi.
Akarama kallah.
Kai, ai Malam Usman, abin da muka gani a baya na karatun nan, Allah kare maimaita mana.
Amin.
Mun sha wahala. Shi Malam Usman daga baya so mu shan wahala. Ehe, amma mun gode Allah duk abin da malaman nan suka yi mana, Allah ya nuna musu su an musu. Wanda ya soma cewa a rarraba mu a raba mu da iyalin mu Audu Bako, gwamnan Kano. Kan ya mutu sai da Allah ya raba shi da matarsa, ya raba shi da gwamnan, ya koma dajin Sokoto ya zama makocin tumakai. Gwamna Bako. Gawan sai da Allah shi ma ya fidda shi daga Kano ya kai shi Ingila. Yana can. Nasir Kabara ya ritsa mu malaman ƙauye da malaman birni, ishe sun kafa ƙungiya, sarakuna suka yadda da ƙungiyar tasa, suka yadda da menene, mu ne kawai muka ƙi yadda. Ishe sai an jarraba kowa tukuna, wanda ya faɗi wasali ma ya ce ba ce ice B bai ci ba, ba zai ƙur'ani ba, ba kuma zai hadisin annabi ba, ba zai kuma tara mutane ya tara wali, ya zancen waliyai ba, sai dai idan wannan taro in waƙe-waƙe ake kawai ba addini ba. In gona addini ne, tunda ba su baka kati ba, za a ɗaure ka wata 6 ko taron ₦200. Allah ya karya wanda ya shirya wannan abu. Haka muka yi ta faɗa, Allah kuma ya karya su. Don mu ba za mu daina cewa Allah ya karya duk wanda ya taɓa addini ba. Komai mulkinsa Allah ya fidda shi daga mulki mai da shi wani ƙauye.
Amin.
Ya sai ya zauna, sai dai ya leƙo ya koma.
Allahu Akbar.
Billahi lazi. Mu nan da kake gani ƴan ƙananan nan, mu ne kunama mai harbi. Waɗannan gunduman gunduman an zuba alkyabba, an zuba rawani, an ga wata doguwar dara kamar harɗo. Gumi zai kashe ka a banza, duk golanka ya jike mutsiyacin banza mai addinin ƙarya banza maye arne bushman no science.
Allahu Akbar.
Bari yau wafi kar ka ji tsoron ko idan ba Allah ba. Munafukan banza. Daga dinga mara tambayoyi, menene kaza, menene kaza. Allah da ikon sai ga Nasiru a tsakiyar lauya ine ma tambayoyi akan sha'anin ƙone-ƙonen da aka yi. Aka tambayar annabi in za shi yaƙi, lauya ne fa. Sai da ya ce to za ka faɗi gaskiya, in kai ƙarya kai da Allah ina ganin ka. Amma je ka cire wannan alkyabba kai wanka tukun. Wallahi sai da ya wanka kuma ya yi alwala, kuma a talabijin ba gani ba, a kawo ma Qur'ani ya daba ishe billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma kan ƙarya rantsi. Amma mun gode Allah, wallahi ni ko gobe na mutu ni Allah biya mun buƙata. Bari Allah kiyaye.
Allah kare ka.
Wallahi ni Allah ya biya mun buƙata. Shi yasa yanzu ni ba ban da wani rigo abokan gaba, tishi nake. Eh, ya san mun ga bayan sa ai. Dama wannan gajeren shi ne dama muke fama, tun da ya gamu da lawa ya kulmushe shi ba shi kenan ba. Rannan za almajiran na sama zagin suke. Billahi lazi, abin da aka yi lissafi, abin da aka kona a garin nan bandiri 500. Suka ce yanzu mutumin nan ashe yadda muke ganin su wali ya rantsi billahi lazi bai san abin nan ba. A malam, ani na gode wa Allah. Wallahi tallahi gani kuma daram lafiya garau, in ci abinci, in ci abin da Na ga dama in ci abinci, in je gidana, in sha fura, in kuma cin abinci.
Sai kaɗai gayya. Sai kaɗai gayya.
Jalla! Kalarawi, shagogor mayan mutsiyata, ɗan wuta ya rasa yadda zai da ni. Ya za ka yi da ni, in ratso ka kuma kafiri. A malam, baka ji wani adakawa, wani gwami, wani mai ruwan kwara-kwara. Yaro ne ma wannan ya waje yake wallahi sai na mari Kalarawi, wai ɗan jindin lahi ne. Eh, ga ni ga shi kuwa ya kasa. Wa, aba malam. Ai ko ina mace na wuce ɗan jindin lahi ya mara. Billahi la ilaha illa huwa. Amma ga haka nake tafiya, in ka taho da aya, na ja aya ta wata ka tarin jana san yanke ka doka. Billahi lazi. Allah mala, billahi lazi duk inda nake, ka je ka duba motata. Wallahi da wuka. Kuma kwanan ta 14 a kabari.
Wukar.
Eh wallahi.
Allahu
Wallahi sai yanki mutum. In bata ka. To me za a yi? Zan ɗau lauya kawai mu je mu ta buga da kai. Tun daga ₦1 har ₦100,000. Kana zamanin banda ita ne mutsiyaci ne ni. Iza nake sakin baki na ai in karatu ga kuɗi ga kuɗi ga karatu ga ƙarfi ga dukan hanci ga kuma tauri. Kar zamanin barazana ce. Haka ne.
Shehu zaman Allah kiyaye ka.
Jalla! Allah mun gode ma. A wala. To ne yanzu Allah duk mutum ko ya mare ni, ai wallahi ba sai ma in dai sai na in talaka ne sai ƙyale shi. Ba zan rama ba. Sai in je adakawa daga cikin ƴan uwanmu ko wani ɗanawa ko wani ɗan uwa in ce wa na ya mara. To nan kuma za ka ga abin da ya fi marin. In ko babba ne kai to annan ne ma zan rama. A yanzu ba kamar Nasiru ya maran ka ya daga hannu sai na mara su uku.
Allah ya kare ka.
Wallahi kuwa mari kai ya tsoho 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 na ne. Ai tsoho na ruwan tsohonsa. Tsoho kai duk tsohon da ba tsoron Allah rabu da shi. Akramakum inda Allah taqakum walau kana fi dunya hasisa. Duniya ba tsohuwa ba ce, amma Allah zai daga ta jefa ta wuta gaba ɗaya. Kowa ya zo ita ya tarar ba ruwan Allah. Illa man Allah bi qalbi salim. Ya gaje gurin Allah garau. Shi za ake son duk abin da zaka yi ka zama kana cikin shiri, kana cikin dafa'i. Ka zai zo wannan karatun sai wani cikin dare ya tage ta ƙoƙari. Eh, abin da muke gani cikin dare a haukan soro ana ta yi ya muntakimu ya muntakimu ya muntakimu. An ja ɗari Allahumma ya shadidul quwa wa ya shadidul mihali. Ayyo Allah gafata walan ka tafi ka ci matarka kawai. Wallahi ka ɗau kaddara. Ai wannan kafin ka yi ta mun santa sai da babana ibn dafa'inta. Eh, ka je ka duba Shamsul Ma'ariful Kubra mun ganta duka. Akwai wacce za a yi ma lokacin da waɗuwar rana wanda yake yin sujada gare ni wai in mutu gani kuwa. Ni ko da bindiga ka kirdado ni ban ce da kai ba za ta tashi ba, amma lafiyar nan tawa Allah zai kare ta. Ba an samu maganin bindiga ba?
An samu.
Ai ne maganin bindiga. Yo bindiga aka makota ko aka ɗago ta za a harbe ka ta faɗi, aka ɗaga sanda za a buga maka ta kari ta faɗi, ya kuma ɗaukowa zai maka ma ta faɗi, kai zai ka zauna.
Na.
In ta faɗi sau biyu ba kai maza ka ɗauka ka rafkewa shege goshi.
Ba shakka. Kuma ya fi ƙarfin ka karu.
In kuma ya fi ƙarfin ka shi kenan, yawa ma zai fi ƙarfin ka. In ya biyo ka a guji faɗuwa zai wallahi.
Bindiga.
Eh, ina ruwan ka da wani abin nan ce nake a nan faɗan nan na masallacin juma'a wani almajiri ƙwace bindiga wani ɗan sanda. Ya bi shi a guje ya ce ƙarya kake wallahi sai na kai ta gida.
Yanzu ya zama babban ɗan kasuwa na sabon gari.
Shi wannan ko?
Eh, Alhaji Ibrahim mai bindiga ake faɗa. Duk sabon gari.
To, ai Ibrahim mai bindiga.
Eh.
Kaga almajiri ne. Ka gani? To yanzu ake san shiri ai.
Wai ba sai ka tafi yaƙi za ka tafi shiri ba. Mu yanzu da kau dabara da tausatsini, wallahi kullum sai na ci tauri a unguwanmu. Akwai wani ana ce masa Saminu, dan adakawa ne, kowa ya san shi.
Ba shakka.
Dan yata ne.
Wani mafarauci.
Eh, wani mafarauci ne wanda in ya kare cije shi ma zai ciji karan. Eh, dan yata ne, kullum sai ya kawo min garin tauri. Ya ga za a zauna malam. Kaga ni ba zuwa gangi zan ba, amma ban san abin da zan gamu da shi ba. Tana kana kunci ana iska na wani barawa ya hauro gidanka. In ya ɗauko wuƙa za ka yi? Wayo Allah za ka dinga taimake ka, wa zai fito? Baka ji barawo ana ku tare, ku tare barawo, ku tare barawo, barawon ya sha kaf cikin dare. Da gari ya waye, wani malami, wani makocinsa ishe, malam je baka ji? Ishe wallahi ina ji. Ta ƙofar ɗaki na ma barawon ya wuce a guje. To malam kai ita zuwa ka taimaka shi dan me? Sannan ina taɓin matata. Ko sai in ba taɓin. In taso ga babban barawo ya kama ka. Ha malam, na roka da wani barawo. Kana taɓin zaka tashi? A taɓin bai taɓi ba. A yan taɓi ya taɓi, na ruwanka da barawo ya hau roman dan iyayensa. Kayan ka ya ɗauka. Jalla. Eh, to duk abin da mutum ya mako maka ya kauce, ya ɗauko gariyo, Allah ya kawar da lafiyarka, ya kare lafiyarka, ya ɗauko lauje, ka san lauje shege ne.
Ba shakka.
In ya kuna ciyawa wani ya kama mana sai ka dinga haka. A'a, kai, kai, yanzu ne zai nemi shirye ma wuye. Ko tsitaka, ko masaba, ko gariyo, ko fafau. Allah ke mu malam, kayan mugunta da yawa ike malam. Eh.
Har da wani bako.
Ah, to ba gani a talabijin inda aka ce waɗansu 'yan siyasa an kama su da makamai? Kaga wata gora fa da wani ƙarfe aka kafa ta anan. Duk nan wani abu ne a jiki.
Mai tsini ba.
Kamar zarto.
Lalle.
Kaga yanzu wannan maki ya haɗu da kai ma kama zai. To shi yasa a duniya ake son dafa'i. In kun tuna shekaran jiya ban zo ba ko?
Shekaran jiya.
Jiya mu ruwa aka yi mana kamar bakin ƙwarya. Wallahi. Sai kuke da na san da na zo nan ko? Zafi ya dame mu nan ko ina, na ce Allah ka ba mu ruwa.
Haka haka.
Ko ban faɗa ba?
Ka faɗa.
To ba ai ruwan ba?
An yi.
To na gaya muku ni nake roƙon.
Allahu Akbar.
Yalla.
Shuka suke yi.
Eh?
Wajen zakirai wuni suka yi.
Eh, to ai ruwan ne malam, ruwa alhamdulillah. Allah maimaita mana shi. Kaga nan gama hotel sai ya fi aka yi.
Sai ya
Ya Malam Usman bai roƙon ba shi.
Allahu Akbar.
Eh, mu ko can a cikin gari mun yi kamar bakin ƙwarya. Yau kake sha. Bare ni gidana duk kwano ne. Wallahi nake na ce, a'a.
She kana gida sannan.
Ina gida kwance, ina nazari. Billahi lazi, ka san inda nake bawo mai zuwa gun. A wallahi ba mai zuwa. Sai in shiga gidan har in fito ba magana da wani ba. Wallahi, kuma akwai ɗaki ina na a gidana, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko ɗana ko ƴata ba ta zuwa gun. Allah, duk mutumin shiga gurin ya mutu. Wallahi tallahi.
Sai kai kaɗai.
Wallahi sai ni kaɗai. Ba san ma abin da ke gurin ba, ni na san abin da ke gun. Littattafai ne. A to tsafi nake. Allah! Ya gane faɗakar da mutane. Littattafai ne kawai a gurin, ba wani abun nan ba ne. Kuma duk inda nake, in ka shiga gida, daga bayan gidan ka leƙa gani, ka ga Ƙur'ani 40 a rataye. To in zan kwanta.
Da sallah da na shiga, ai duk na gansu a rataye.
Suna na rataye wallahi. In ma ka bi ta bayan gidan, inda wajen makarantar nan ta yara inda suke karatun nan, ta gasa tana na wajen kan bene, in ka leƙo ka ga Ƙur'anan. To yanzu ne idan na je, abin duk da zan yi game da iyali in na yi na gama, to annabi dama ya ce mai wanka. In mutum ya wanka sai alwala, saboda mugayen waɗannan mutanen. To Ƙur'anan nan wani sai sanya shi a nan, wani ina da tsakaninsu. Saboda ko wani shege zai fito ta taga, zai shigo. Ehe. Ai, karatun na wala.
Duk abun mai sauƙi ne mutane.
A'a, ai Allah ba tsanani. In ga an sa tsanani, malaman nan ne, shehunan nan. Su sa ƙato ya ta salati bai da mace. Billahi lazi.
Da za ta yi mace bi duk wayan kafiri koma kamar kaza gidan gona. Allah. Ta.
Sun hana shi aure.
Eh, sun hana ka aure, an ce wai wani zikirin lahi a kabaru, wai zikiri ya fi aure. To ai zikirin ma da daidai kuke da kyau, abinda kuke wa Allah wasa, a dinga wai har rawa ake, wai ahali ne. Kewayewa ba ake kamar su Malam Usman ɗina da Allah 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 gaje ga wannan maka kallo. Man gani ba ko an daina. Allah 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 la ilaha illa Allah Allah la ilaha. Wannan kafirci ne, wannan zikirin Fir'auna ne. Duk wanda waye wannan salati kafiri ne, ya ce babu Allah. In goga ce a'a ga rere ka zuba sita wasu tuna la ilaha
illallah.
A'a, fasara ma tukun ta zahiri, la ilaha illallah. To ma shi kenan sai ka ce Allah Allah Allah, haba mala, Allah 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 la ilaha illa la Allah Allah la ilaha.
Allah kiyaye ka.
Kuma lalatar su ba a yi su manyan ba sa kuma sa 'ya'yansu. Shi wannan na ga wannan lawan yana yi mai sunana kaga ba ya yi, ɗan uban ba ya yi. Ku ne ƙartin banza wanda za a ku ci tuwo wai albarkar makaranta, to kuma lahira ba aljanna. Fir'auna me yace? La ilaha illa allazi Kaga zikirin sama abu naku kyau, amma Allah ya ce da ya ce la ilaha illallah aljanna zan kai shi.
amana bihi banu.
Domin idan ka tura hakurin nan ka ce Allah bai da iko. Mu muna ga mu gaskiya ne, su waɗannan sai da ku suke yi, cinikin ku suke. Eh, hanya ce wacce take ba za ka iya fahimta ba, sai an taba mutu kuma ake jinta. Jalla amma na shiga da wannan magana ma kada jin faɗa Allah da gaskiya faliman nahu.
La ilaha illa
Ga Qur'ani ya ce fa'liman nahu la ilaha illa Allah, amma a dinga wasa ana Allah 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 Allah. To Allah jahili dan uwana kai tunani fa, wanne zikiri ne wannan? Alqur'ani babu shi, babu wani annabi da taɓa haka. Allah Allah la ilaha illa Allah Allah illa Allah Allah. Haba mana, wane mutum? To dole ne bilahi
Allah kare ka.
Mana a wata rana ɗan kabaru ina wani karatu suka turo shi wani mai shirbi kamar tambaya zama na san duka na zai da na yi wumnar da kad da kafa anan sai aman shinkafa da ya sha can. Bilahi shi ɗin banza.
Allah kiyaye ka.
Ga ƙawata wannan ɗan binni sai zan tsallan da ke kama ƙogoro bilahi ya kuma na iya bukusan one time.
Allah kiyaye ka. Shehun zaman.
Ala rawi. Eh, a wani ya yi zagi, wani ya yabo. Ya ga duniya a gaji mai waƙar na mace yace wani ya zagi wani ya yabo, yace hukuncin Allah bai baro ko a to tun da a harshen da izaki annabi izoki manzon Allah kai saura soke ka ba, bare annabi shi mai haƙuri wanda in ka je soke ka zai ce Allah shirye ka. Mu kuma ka soke mu zaki ubanka ko mashi hutakakka billahi lazi na ruwa na ne ko ka shiru ko kar ka shiru. Ni shirye ne, ni ma shirye nake nema. Kai da ba shirye ba ka taba ba shirye ba sai mu zuba sai mai zubar gado.
Sai kowa ita kansa.
Yawa na jalla. To Allah ganar da mu. Eh, to jama'a duk abubuwa idan aka bar shari'a lamarin ya dagule. To abin da yake wahalar da mu kenan wajen suna da ɗaurin auren mu. Da mun tsaya kan gaskiya duk wannan wahala ba za mu sha ta ba. To.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Kaji ba Annabi Isa Allah ce kai ne kace A riƙe ka ilahan abun bauta. Jikin Annabi Isa yana rawa, yace Allah na tabbatar da tsarkinka. Ai la ilma lana.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Ai na tabbatar tsarkinka Ubangiji, ai bai zama a gare ni in faɗi abin da ba gaskiya ba. Ya zan kiran mutanen ke shiga masallaci a bauta mun, zan yi gafara. Allah ya san bai faɗa ɗin ba.
إن كنت قلته فقد علمته.
Allah in ni ne na faɗa, Allah ai ka sani.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Allah ka san abin da ke raina, Allah ni ban san abin da ke gare ka ba.
إنك أنت علام الغيوب.
Allah kai ne masanin abin da ke fake.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به.
Annabi Isa ya ce ai ni ban faɗa ba sai abin da ka hore ni da shi.
أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Ku bauta wa Ubangiji na Ubangijinku, ni abin da na gaya musu kenan.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Na kasance shaida a gare tun lokacin da na dawwama da rayuwa a gare su.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم.
Yayin da ka karɓi raina Allah, kuma Allah kai ne mai kiyaye aikin su.
وأنت على كل شيء شهيد.
Allah kai ne mai tsinkaya bisa dukkan komai.
إن تعذبهم.
Ya Allah da an zara ƙwarsa suna ta gudu. Yan bangan nan ma wallahi sun fi kowa shiri. Yan bangan nan da kake gani, me yasa siyasa ba ta tafiya sai da banga? Yau kai in ba dan banga shugaba ya fito da karuwai, ai abu ne na iskanci. Tilin idan za a sai da karuwai, sai da yan banga, za a kira mu ne mu za ce mu yi addu'a Allah ba da rinjaye, an ba mu kuma mu rabka. A kowa ya ba mu mai na romu. Mu yan siyasa ne, mu malamai ne. Ba ruwan malami da siyasa, ba ruwan sarki da siyasa. Kawai mu duk wanda ya ce ga shi sai mu karɓa, mu ce Allah ba da sa'a, mu ce Allah ba da sa'a, Allah ya kare mu. Eh to dan Sokoto ya ga gabi samu ya gaji gwarab ya make ka wallahi. Sai zuwan na malam kyan wannan malakani mutum ina da hankali karɓo babansa Allah ko wani wanka ko wani wanda ka sani masoyinka. A mala to yanzu ne kowa nafsi nafsi. Eh ba ma mai kula din sai ya bada hadarin. Yanzu mu tsautsayi ne tsarin tsautsayi, dan a mota ne ga direba ba ruwansa da maganin tsautsayi. Sai idan ina tafiya ga sitiyari ya kwance ko kabar ta cire, ya ta kiran Shehu Tijjani, ya Shehu Ahmad Tijjani, ya Abdulkadir ka taimake ni. Wallahi ba zai taimake ka ba.
Allahu Akbar.
Allah ma ya hana a kiransa ka taimake ni. Ashe baka sallah ne ko? Ko ba ka sallah?
Muna yi mana.
Iyaka na abudu. Ai to iyaka Shehu. To in goga ce Shehu zai taimake ka, to sai ka daina cewa iyaka na abudu wa iyaka na sa'inu. Sai ka zo wa iyaka na sa'inu ka ce wa iyaka Shehu, inda waɗansu ƴan kabari suke yi. In sun zo iyaka na abudu wa iyaka na sa'in, to ba sa faɗa iyaka na sa'inin, sai ce wa iyaka Shehu. Malam duk abin da muke faɗa ba kage bane, domin ni abin da yasa ni ba ruwana da wani malami, ni ba malamin gawa bane, ni ba malamin sarakai bane, ni ba malamin mai kuɗi bane. To me zai haɗa ni gaba da malami? Sai dai abin da na gani in faɗa, iyaka na abudu wa iyaka na sa'inu. Amma ga waɗansu suna cewa wa iyaka Shehu, amma kuma gashi ana bin su sallah, amma ko kahirai na. Sai kuma abin na amayo na yau a ƙasa ka ji ko suwaye. Amma yanzu dai ina nan ina bin gefe a yi mana ba magana haka ake yin ta gaba ɗaya, ba sai an taɓa ka ba. Yanzu ba ga 'yan kabara anguwanmu ba ko ga sanan gidan malam manzo Allah ji kansa. Kaga idan muka haɗu kamar sai ka rantse da Allah kamar 'yan wane muna zaune lafiya. To ba su zagan ba, ba su taɓa ni ba.
Ba su yi min wani abu ba. Eh, ai ko da kaji waɗannan muke bugawa taɓa ni aka yi. Ko Nasiru da muke bugawa ai taɓa ne. Kaji ina taɓa Malam Garba Tudun Nufawa? Ba Bakadire ba ne. Kaji ina taɓa Malam Yusufu Makwarari?
Na.
Eh, su shi wannan Nasiru ya ɗebi lamarin ne na duniya, ya manta lahira. In ba don haka ba, yadda ka san hoton gwamna ko hoton Shagari ana makalkalawa a jikin kekina, shi ma Nasiru yanzu haka ake makala a hotonsa a jikin babur ko a jikin keke ko a mota 'yan Ƙadiriya.
Haka suke ba.
Ehe, ko kuma ka je Makwarari inda za ga hoton gwamna an makala a ko a caji ofis ko a wani guri, in ka je Makwarari shi ma za ga hoton Nasiru ina nan an kafa haka. Domin duk siyasa ce dama, siyasa ce kawai.
Sarkin yaƙi ha, an rubuta sarkin yaƙi.
An rubuta sarkin yaƙin Afirka, wanda da bulala ku duk sai an kore ku a Kana. Wallahi tallahi. Wai sarkin yaƙi, sarkin Sokoto ne, sarkin Sokoto ne ya bashi wani takobi na kakan Shehu Ɗan Fodiyo. Shi kansa sai sarkin Sokoton ya rasa inda zai da shi. Shi ne ya ga wannan mutum mahaukaci ne sai ya miƙa mar. Ita ina ta hauka a Kano, ya zuba rigar saƙi sai ka ce sarkin fawon Bauchi. Eh, har da ratayawa lokacin jin dillahi ɗin nan. Sai ake an taɓa mu a yaƙi. Mu ma iya ya kai tsoho wanda sai ma ke ka da ƙafa kawai. Kai da Allah rabu da shi. Ka je wai a yaƙi. To kai an ce a yaƙi to.
Ku bari ya haɗa ma biyun mana. Wannan shi yana
To ba shi. A dai kawai kake so?
Ɗaya kake ki so.
Eh, to shi kenan.
Ɗauki.
Eh, a yaro ne me zai da ta mata?
Ya ban tasa.
Jalla. Eh, ba zan samu wani balagaggen ba shi ta mata. A kai kana da ita.
Malam ga
To gaji, ka gaje.
ya sa ka.
Ka gaje yaro. Eh.
Ko a wajen kan aka kayi.
Aha.
Ya samu bayan aiki.
Eh, ka je ka zuba da jan fata. Ita ma idan ka tsaya akan hanya sai ga mace kawai don tsananin soyayya an ƙawata ta, an ƙawata maka fuskarta, fuskarka da ƙirjinka da abun ƙarƙashin wando. Wallahi sai ga yarinya kawai tana tsaye tana waiwai tana kallon ka, wai mai kunya kenan. Ko kuma ta zungure ka da ɗuwaiwai ta yaka ta ce ka tara hanya. Kai kuma in ka duba ka gama sai ka ce eh na tare me. Allah ya hore mana mata. Aba malam, radda aka ce namiji mace ba ta son sa ya ɓaci. Duk inda ka je aure hore ka za a yi. To banda irin wannan lakani ina za ka bi ko yarinya ta biyo ka? Bi ko za ka mai anguwa ya je taƙi limamin anguwa mai yin ashin ana ba shi fidda kai ɓarawo. Ɓarawo ne mana. Da shi zai wanka ya ɗauke malin malin Alhaji. Ɓarawo ne wannan malamin. Ɓarawo ne a lahira sai ka biya magada. Ashen kuma da kai dan a baka fidda kai da niyyar haka an baka albashinka. In ka karantar aka biya ka irin kuɗin nan da ake ba 'yan islamiyya an ba su ladansu. Domin daman da su da boko duk ɗaya ne, ba lada. Ɗanka kuma tilasta ya shiga wata hanya ko a sa shi a rawa a ta nuna su a talabijin. Dubi da 'yan makarantar Dambazau yau a talabijin. Wai aka tsaye ko kai ka gansu ko? Wai har da Sayyidina Umar ibn Haddabi. Kaji wani Sayyidina Umar kuma zai yi islamiyya suke wasa da shi kamar yadda 'yan sinima suka dinga wasa da Musa da Fir'auna. Haka su ma yanzu suke yi. Sai sun yi rawa kuma 'yan matan ana wani haka ana buga bandiri ana rawa yadda ka san dai idan Nasiru ya fito ana kaɗa Kwankwaso ana gwatso, ana kwaɗa Kwankwaso ana gwatso, ana kaɗa Kwankwaso ana gwatso, na faɗa ana gwatso.
Allah kiyaye ka. Kiyaye ka.
Gwatso ake mana. Ka taɓa jin addini ana gwatso ana haka? Allah Shehu Dan Fodiyo,
Kiyaye ka. Allah kiyaye ka.
Allah Shehu Dan Fodiyo, la ilaha illallah. Wai Allah Shehu Dan Fodiyo. Idan Shehu Dan Fodiyo jama'a Allah ne?
Wayo Allah Ɗan Fodiyo, wayo Allah Ɗan Fodiyo, wayo Allah.
Allah ka.
Kai, malam, Allah baya sai ai mawasa.
Kaka.
Allahu akbar.
Wa ma halaqatukum abasan wa ma tarakatukum sudan bal halaqatukum lita'buduni dawila wa tashkuru li jazila. Haka Allah ya faɗa cikin Zabura ko? To kuma yawa Allah wasa, makarisan wofi malam. Oh, ana kada bandiri, ana rawa, ana gwatsu a shashe. Allah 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 Allah. A malam, da kace da Allah Allah, kafiri ne kai. Ka zama kafiri, kai da aljanna fau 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 har abada. Wanda ya je wali mai giginya yawa kabari sujada dan ya gan shi da marmara, kafiri ne, in ji Annabi Muhammad. La sujida ahadin la ahadin illa Allah. Baya wa kowa sujada sai Allah. Wanda yawa wani Allah sujada kafiri na. Kai, Allah gane da mu. Da zo na karatu malam, man da ƙara rayuwa zai maimaita. Eh, zai dai da safa a hararan.
Bai cika ba fa.
Ato ni ma in harara.
Yana aiki.
A taɓa ni kuma in jibgi mutum kamar Allah ne ya aiko ni. Yadda ka san wala kiri zai da ke ka, wallahi ka zan jibge ka. To ba arne ba ne kai, tunda ba ka ƙauna Annabi Muhammad jalla. Don Allah malam, ku tashi zaune, don Allah kar ku mana tusa, don Allah tashi.
Kiyaye ka.
A malam, ka turo golo wajen Qur'ani haka tun daga sai
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jalla. To jama'a, Allah sa Qur'ani shishe mu da albarkar Muhammad Rasulullahi. To sai a je a dan zauna a ji abin da za mu faɗi, kuma ga abin da Allah shi faɗi ga littafi ne. Allah shi mana muwafaka. Wannan fa'ida ta wajen tsarin nan, kada a tsare, kada a batta a ajiye. Eh, ko da ka ruba da in zaka fito dan yawonka, ko za ka wani ƙauye, ko za ka shiga mota, kasan shi faɗan kai ba ka faɗan ma sai ka ji ka shiga tsakiyar masu faɗan. Ko a mota ma sai ga wata ana ta faɗa, ana doke-doke, wani ya ku turo shi ma. To kaga mota na gudu ana faɗa da kai ana a turo shi. A malam, ai mutumin da ya bar wannan har baya yawo da ita ya sake, to sai ya lidama. Wallahi Allah shi za muka taimaka muku da ita, mu kuma mun ce Allah kawai da ɓacin rana. To dai mutum Allah ya hada shi da ya hada cikin mugun mugun alkabai, Allah ya fitar da shi yaya.
Alhamdulillah.
A ga sai gode wa Allah. To saboda haka ba mai kare kowa sai Allah. Eh, to yasa wannan abun ba ma iya yin su gaba ɗaya. Yanzu muna nan kullum muna yin ta kaɗan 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 har zuwa azumin Ramalana in Allah ya yarda. Tunda yake dai a azumi, in Allah ya yarda, in dai muna da rai.
Amin.
In kuma mun mutu, Allah ji kanmu.
Amin.
A san sha'anin na Allah.
Insha Allah.
Eh, bare Allah ya sa dai mu gani. In Allah ya da mu za a yi.
Kwana mu.
Yanzu na mutu wani bakin ciki zai. Eh, bai shi kala rawa ya tafi. Wani ce wani kuma zaka je yana jin daɗi na ah hawa mun huta. Kai, wannan mutum wai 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 wai. Kala rawa an gangara. Eh? Ya kuma gafet shi ma sai ka kashe shi ai. Eh, an gangara kai, oh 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 oh, innaka mayitun. Aka da annabi ya mutu, aka dinga sun huta. Dama so suke annabi ya mutu. Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayituna. Zaka mutu, su ma za su mutu.
Ba haka.
Ba yi kenan ba. Inda Allah zai bar wani ba sai bar manzon Allah ba. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha fa kana rasulullahi hayyan wa baqiya.
Insha Allah.
Kowa ajalinsa sai ya cika, in ya cika sai ya tafi.
Babu.
Mu dai Allah Ubangiji ya sa mu shiga cikin sa'a. Allah kuma ya haɗa mu da Ubangiji ya kubance mu da rahama. Mu burin mu kenan kawai. Jalla. Allah mana muwafaqa. To mallam Madibbo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Ba jo. Eh, wallahi ba zai fito ba. Ayo, bai rabe wasa ne mana. Ya shiga gidan, abin da ake haɗawa da masoyi, ai kiranka da safe a yanka ka, da daren a yanka ka. Ba nan wani mai canji ba ya zo aka kiransa aka ce je ya canji a nan Sabon Gari, suka kashe shi. Yanzu Bayarabe ya shiga gida, ka yi masa sallama ya fito ma ku ci ne shi, wallahi ba zai fito ba. Ai Bahaushe ne. Yanzu ga Malam Usman ɗin nan yadda muke da shi, in ya sallama yanzu a gidana, ishe algatu mala aini ne, kaga zai fito. To saboda na san dai ba wani ba duka na zai ba, ba kuma kashe ni zai ba. Eh, amma Bayarabe ba zai fito ba. To irin wannan da masoyi daman za a hada a bayi kuɗi mai kauri. Ce don Allah ka taimake mu, ba wanda ya sani ƙarfe 3 na dare ya ji kwam kwam. Ai ni ma wannan ta ba na ɗauka. Wallahi in na shiga gida ko ƙanin babana ne ya min sallama, wallahi ba zan fito ba. Saboda haka ma wani je nema na daddare.
Allahu Akbar.
Eh, kar ka ji na ce Malam Usman, wallahi ko shi ne ji, wallahi ba zan fito ba. Nema na ɗau ta Yarabawa. Gani ga wani.
Ya ishi wani tsoron Allah.
Sa annabi, sa su Usman bin Affan duk ba ka kai musu ba. Da sallama sai ne buto ya kashe shi. Sayyidina Ali ma ba haka aka yi mar ba. Ba wani kafiri ne kashe shi ba.
Allahu Akbar.
Da fitowa ya daga takobi ya maka mar. Kai musu aka dinga zuba mar ruwa. Sannan ya farfado ya ce to shikenan. Aka ce ai za a ga shi, a'a. Ai ban mutu ba. Amma a ƙyale shi. In na warke na rama. In kuma na mutu a sakar. Kan sahabbai kai. Sayyidina Ali malam. To malam kafiri malam ina ƙaunar Sayyidina Ali. Iblis ma baya son sa. Kaman mu ne da mutanen nan. Eh, in ma ka ji sun yabe ni, yabo ne kawai na dole. An buga an rasa yadda za a yi da kai. An ɗaure nin, an zuban ankwa, an mun bulala, an mun kagen, an yi menene, an ce ni ba ɗan Kano ba ne, ba a nan aka haifan ba, a Sakkwata aka haifan. To ubanka ne ya haifan a Sakkwata? Wanda mutsiyatan malaman nan, shegu shege arne mutsiyacin banza, kafiri ba ma guje.
Allahu Akbar.
Bushman no sense.
Allah kiyaye ka.
Allahu Akbar.
Allah kiyaye ka.
Waya Sakkwata to, ubanka ne ya haifan a Sakkwata? Uwata na aka haife ta, ubana na aka haife ta, kuma ka ce ni Basakkwace ne, ka je ka tambaya ma Adakawa. Kakana ma nan, kakana Babajo, shine kakana, kakan kakana kenan, wanda ya haifi Umaru. Umaru kuma shine ya haifi uwata. Duk Adakawan nan da ka sani, da tsakanin 'yan tauri da masu ƙira da malaman duk 'yan uwa ne, ni ɗan dangi ne. Mutum ko wani abu ya min ni ba na ramawa, in talaka ne, sai in turo mai yaro a daka in ce je ka rama mun, ya zo ya ɓata ka. Ko kana bacci ya soka maka irin ƙwan nan, ya bar maka ita ɗuwaiwai, ka rasa kowaye. Billahi yanzu ga mai yara na sai lahanta mutum. In ka daddaka sai ƙyale ka, sai da daddare ko wata irin wuƙa haka, 'yar Adakawa, mai tsini mai kaifi. Sai ka kwanta kana bacci sai danna ma ita ɗuwaiwai, sai ya lungu. Ka wani ga wayo Allah, wayo Allah, wayo. Eh, kai ta tsalle, sai an tafi asibiti an tsaga ɗuwaiwai. To ɗuwaiwai kuwa ga tsaga yayi, ai ya zama burkutu burkutu. Wani karatu wai shi burkutu burkutu. Tangaza tangaza. Jalla. Eh. Eh? To mai sufurin ce ko? Eh, malamin ya. Ka zauna da ne? Eh to. Au kakanka. Wani shi kai ma. Eh to kai ma ka dinga ci mana. Eh, ai shi dan boko ne wannan, shi ba zai iya cin tauri ba. Eh. Jalla. Eh, amma ai duk mutum ko ba dan tauri ba ne ya kamata ya dinga cin tauri. Eh, kuma ka samu baduku. Rantsatsiya saboda kare kai. Eh, in an zo face a face an kawo wani babban ya neme ka ka rasa. Akwai waɗanda suke zama fa guguwa. In za a neme sai kuma sashi.
Ko kuma idan ka je sai su dinga kumbura su cika ɗaki, ka fito a guje, za su matse ka. Wallahi da akwai wannan lakanin. To amma ga mutane ba kula ba, kana ganin mace ce daga wani gari ma ta zo lokacin Mai Tatsi ne ta dinga bubbuge su. Mace yar wani ɗan tauri da wani tsoho shi ma ya zo, suka maka mata takobin bai tashi ba, suka harba ma bindiga bai tashi ba, ishe shi sai ya shiga.
Ba shakka.
To da yake mutsayata ne, mutanen Mai Tatsi ne suka danne suka fyaɗe shi da ƙasa, suka yi ta taka maƙogwaron sai da ya mutu. Wa me za a ga makifa ɗin ya zama namijin duniya? Makifa Ala.
Shakka.
Suka daga takobin suka kai man maka ya karye, aka buga aka daga tahor diddige babba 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 babba. To da yake an ce sarkin ƙarfi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Ya fi sarki. Ya fi sarki ƙarfi.
Eh, to kuma duk da aka yi nemi mun fakewa a yi mana. A to da suka kama ya su karya shi. Eh, ai yayi ƙoƙari.
Ba shakka.
A wanda ƙoƙari malam makifa ai namijin duniya ne. Ya Allah ya kare mu.
Amin.
Wallahi ya isa namijin duniya. Shi za ba wai sai kana faɗa ba, kullum ka dinga neman tsari ga Allah. Allah ya kare lafiyar mu baki ɗaya da albarka na Muhammad.
Amin.
To mallam mai shi ce.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده.
Rana wannan karatu an yi shi sai dai a maimaita. Ranar da za a kiran ku, wato wannan rana ko za ku amsa bihamdihi da yaban Allah.
وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Ku zato kuke ma har yawan shekarun da kuka yi a duniya kafarai, ai ku ba ku zauna a gidan duniya ba ma illa kalilan, sai ɗan kwanaki kaɗan.
وقل لعبادي يقول التي هي أحسن.
Kowane bayina su faɗi kalma wacce take mafi kyau.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Shaidan ne yake ɓata tsakaninku fa. Shi za ka ji wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya sa an ɗaura wannan, ya sa an buge wannan. Sharrin shaidan ne, shi ne yake ɓata tsakani.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Bina Allah ce shaidan abokin gaba ne ga mutum, mabayyanin abokin gaba. Wanda yake nema kai ka wuta. Yanzu ko mu wanda suka kai mu kurkukun nan, me yasa muke gaba da su? Ka kurkuku ne ma na duniya na mutum, bare wanda shine zai zama sababin ya kai ka kurkuku na wutar jahannama. Ashe aduwwun mubina, Allah ce abokin gaba ne mabayyani.
ربكم أعلم بكم.
Ubangijinku shine mafi sani da ku.
إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم.
In Ubangiji ya so iji kanku, ko kuma idan ya so ya azabtar da ku.
وما أرسلناك عليهم وكيلا.
Kuma ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni ban aiko ka ba wakila ka kiyaye aikin bayi. A'a, kira ne naka ku ba Allah, kar ka dinga tambayar kai me kake yi, kai wannan me kake, menene aikinka. Ba aiko ka akan haka ba.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض.
Ni Ubangijinka na san wanda abin da ke cikin sama ta bakwai, abin da ke ƙasa ta bakwai, na san kuma abin da kowa yake yi. Ba sai kai ta jinsu ba, shin wane me yake yi ne, shin wane me laifinsa, ba ruwanka da wannan, ai shi Allah ya sani.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Ba ni ne na bibita shashin annaba bisa shashi. Akwai daga cikinsu wanda suka zance da Allah, akwai daga cikinsu wanda aka yi Isra'i da shi, kama Annabi Muhammadu, kama Annabi Musa.
وآتينا داود زبورا.
Zabura, shi kuma Annabi Dauda Allah ce na bashi zabura. Yanzu babu zabura, wannan da ake karanta ba zabura ba ce. Zabura kayan raƙumi 40 ce. Ina zabura yanzu? Babu. Ba Linjila tana ina? Babu. Duk wannan kama kama ne. Ehe, malam, littafan Allah yanzu wannan na ai duk babu su, sai Qur'ani. Ya ga duk gabaki ɗaya suna cikin Alƙur'anin. Eh, sai Qur'ani kawai shi ne zancen Allah, ba wani saɓani, ba wani ƙungiya. Ƙungiyar Allah guda ɗaya tak: hamsin salawatu, azumin Ramalana, haji, zakka in kana da kuɗi. In kana da kuɗi ka tafi haji. Wa man taraka alhajja fallahu hasbahu.
Wanda kuma ya bar haji, Allah ya ishe shi ya mutu Yahudiyan, kar ka damu, an ga mutu zaka mutu, zaka mutu ba Yahude ko ka mutu Nasara, in dai kana da kuɗi ka ki zuwa haji. Allahu akbar. To wanda ko ya tsaya kan waɗannan sallolin nan guda biyar, ina da alkawari cikakke tsakanin da kai da Allah ya saka ka aljanna, ba sai kai wani kama kama ba, ka kama jindillahi. Waye shugabanka? Kamalu. Kai kuma waye shugabanka? Fitiyanu Mudi Salga. Kaji Mudi. Kai kuma shuhada'ul muslimina, waye shugabanka ne? Nasiru dan kari. Mu gobe da an tambaye mu da ba ma ƙungiya, waye shugaban ku, sai mu ce Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu shugaban mu manzon Allah, su ko shugaban su Mudi Salga. Sai a tafi Salga kenan.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه.
Yaya?
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه.
To gaya musu waɗanda kuka riya suna gafara ko kuna neman taimako gare su. Gaya musu waɗanda kuka riya ɗin nan min dunihi ba Allah ba, ku kiransu mu ji za an sa. Kaga dai Nasiru akalla an shekara wajen 40 a garin ana kiran Abdulkadir a masallaci. Ya wani Umar Hairi, ya Aba Samgunu, ya Abdulkadir Jaili. Ka raba ya ce na'am. A ba zai ansa ban ji Allah. Ba wanda za ka yi kira a duniya ya ansa illallah, sai Allah kawai. In gobe ce akwai wani wanda za a kiransa ya ansa, to sunanka mushriki kawai, ba wani dabara. Nan littafin da mutum ya kawo mako na kafiri ƙarya yake yi. Munafukan banza mutsiyata masu naɗin wofi da naɗin ka da naɗin bandejin gidan zana, uwa kuɗa uban ku ɗaya, mutumin banza.
فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Barin baka sile biyu.
To,
Allah kiyaye ka.
Wallahi Allah.
Ko kuma ka ban wannan ba. Bari su lebe. Bari su lebe.
Yau da bi. Wallahi ai daɗin karatun na ji. Eh.
Eh, wannan ya
Ga na mata ga wannan ko. Eh, to sai ka fansar ke. A wannan da mara yake. Eh, yaya malam to Allah gurin nan.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Waɗannan da kuke kira min dunillahi ba Allah ba, ba su da ikon ciwo isamu mutum su yaye masa, wala tahwila. Allah ce kuwa ba su da iko, ko Abdulkadir ko Shehu Ahmad Tijjani ko Annabi Isa shine wajen Jesu wajen zuwa Faroma, ko kuma Musa shine waɗanda suke ta kira a coci, shine kamar wajen Yahudawa, kamar kuma Abdulkadir ake kira shine gurin 'yan Kadiriya wanda suke kira. Ba su da iko, in ji Allah, domin duk wannan ba alloli ba ne, ba su da ikon su yaye cuta in ta same ka, wala tahwila. In kuma ta samu mai bin su, ba su da iko su ce ke cuta ya kika kama bakadire ko ma kan lawa da baya kadiriya. Allah ce wallahi ba su da ikon wannan. Kai kashi kai, to Allah ji karatu waliha wannan, sai dai kuma wanda Allah ya riga ya bata ya je ya tau bandirinsa. Kai ta kidawa bin Hodiyo Halifa bin Hodiyo, makwacin banza, ka je ka mutu ba imani. To yanzu ka mutu, yanzu za ka mutu sai ka dinga haka, bin Hodiyo Halifa bin Hodiyo Halifa. Wannan ai dansi kuke, ko zai ce ka mutu da imani? Man kana ahir kalamahu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallama da halar jannata. Yau idan za ka mutu kace la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallama, komai zunubin ka aljanna zaka. Shi za kullum kai sallah ka dinga cewa Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu shiga kabari da imani, Allah ya tashe mu da imani. Domin shiga kabarin shi ma kai roƙo, dan Iblis ya bi ka har kabari dan ya raba ka da imanin. Nan ake fama tukuna. Ta.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيكم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه.
To su wannan Su waɗannan da kuke kira za su yi mu gafara su ne shehunai, su kansa ya fita gunar wasilata, neman tsanantuwa suke su sadu da Allah ɗin, neman tsanantuwa suke, kuma duk da haka suna ƙaunar rahama ta sa, waya haguna azaba, suna jin tsoron kuma azabar Allah. To wanda ashe da wanda zai masa azaba yana jin tsoro, ya shi zai ma gafara? Allahu akbar. Ai Qur'ani malam bai ɓoye komai ba, sai dai malaman kuma an zo karatun ba sa faɗa da ya kamata. Domin da yawa halifa yana karatu ga fasara da komai, kuma wallahi wato girman duniya ne kullum da Allah ya ba su. Wallahi Malam Usman din nafi su iya karatu, billahi lazi. Amma yanzu idan aka je gun jarraba sai ce banna yake. Wallahi ya fi halifan Malam Tijani iya karatu. Wannan ba fulatanin ka ga mana ai na ji me zai mun ba fulatani har da ma yaro sai zai da ni bare ba fulatani. Shekan mayu ma na je shekan mayu na yi karatu, billahi lazi, kwana na 7 amin Madibbo. Bare wannan ba fulatanin da ya taho wani halifa Malam Usman ɗin nan ya ba halifan Malam Tijani iya karatu.
Allahu akbar.
Wallahi, amma da yake bai da ba ba, sarakuna ba su yarda da shi ba, gwagwarwa ma bai yarda da shi ba. Yanzu ai ina sai a ce ai barna suke a kan titi. To kai da kake a kududdufi ba gunda ake kashi, wane ne fi barna? Da kai da ka ɗauko sinima ka kai masallaci da maza da mata aka yi fitila, Nasiru, billahi lazi. Haka aka yi, ka je gudu ka kurawa ka tambaya ka ji, aka cika aka yi sinima a masallaci, aka da maza da mata, ba wanda bai ga wannan ba. Shi za mu muke faɗa abin da muka gani, ba na ƙwaina sai da zakara. Kuma ko ubana ne abu na faɗa, ina jin tsoron waɗannan malaman guda tara waɗanda cikin gari, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina jin tsoron ɗan ana ce. Dan da bu wannan sallah da bi Nasiru sallah, garan bi ɗan ana ce ko in bi ɗan ƙwairo. Eh, a ra'ayina, ban ce ra'ayinku ba, nawa. Bushman no sense. Amin Madibbo.
إلا عذاب ربك كان محذورا.
Wallahi azabar Ubangijinka ita abin tsoro. Azabar Allah abin tsoro ne. Azabar wannan azabar banza ce. Illa ya kama kai kulle ka a gadirin. In ya kulle ka a gadirin a kai ga kurkuku. Da gari ya waye ka ci wake bitman. Eh, da rana ga doya, ga sakwara, ga gun wanka, ga bargo guda huɗu, kai kwanciya ka kai ta zikiri. Ashe wannan azaba ku azaba ƙarya ce. Inna azabar rabbaka, kaga azabar Ubangijinka malam abin tsoro ce. Allah kare mu da ita.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا.
Ida duk wata alƙarya mu ne muka halaka ta, an aiko mata da manzo ta ƙibi, mu ne muka halaka ta, ko dai mu halaka ta ko kuma mu mata azaba, azaba mai tsanani, mu sauka musu da yunwa. To mu irin wannan duk ba za a yi mana sauka musu da yunwa. To mu irin wannan duk ba za a yi mana sauka musu da yunwa. To mu irin wannan duk ba za a yi mana sauka musu da yunwa. To mu irin wannan duk ba za a yi mana sauka musu da yunwa. To mu irin wannan duk ba za a yi mana sauka musu da yunwa. To mu irin wannan duk ba za a yi mana.